Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa. Kashi na 19. Na ji na kai ina tuna zamana da uwar Hassan da 'yan uwansa. Ni so nake ma a zauna lafiya, amma sai da aka tumɓuke ni na bar gidan. Ki bar wani kada kai, uwar mijin nan tawa ba ta da daɗi, kamar aiki take. Kafin ni mata biyu yayi. Ta farko da yake ita ta nema mashi ita, bai kuma wani mai da hankali kanta ba, bata tsangwame ta ba, mutuwa ta yi. Ta biyun kuwa ita ta sanya na ɗauki matakin da nake a kai. An ce ta yi mata biyayya kamar ta yi mata sujada, amma matar nan ta tasa ta a gaba sai da ta kore ta. Shi ɗin ma har yau yana son ta. Nayi na yi in yakice mashi ita a ransa, abin ya gagara. Shi ne ta wani zo wurin babana, tana roƙo a ba ɗanta ne su yi tuwon su mansu. Na ƙara gwalo ido ina buɗe baki, kina nufin akwai dangantaka a tsakaninku? Ta juya ido, ƙwarai, ƙanwar babana ce, ubansu guda. Komai ɗan nata zai mata sai ya biyo ta hannuna, in mata yadda na ga dama, in zai hukunta ni ta hana, tana tsoron idanun dangi da ke kanta, duk da ban mata akan idansa. Na ce Allah ki ji tsoron Allah fa. Ni ya za a yi ma in fara magagona haka? Ta ce tana da kirki ne, amma ban da ‘yan uwan Habibi da uwarsu. Na haɗiye miyau ina shirin yin magana, wayar ta ɗauki ƙara. Ganin sunan mai kiran ta ta tamke fuska kamar mai kiran na ganin ta, sannan ta amsa. Allah ya sa alheri ake mata. Tana amsawa a yatsine. Da ta gama ta ce min, kin san su waye? Na kaɗa kai. Mama Habibi ce da ‘ya'yanta suna nan, suna can duk an sako mata su. Sun haɗa kai suna famar sharri, sai ɗaya ke gidan aure. Amma ƙaramar yanzu aurenta uku da ta yi ake sako ta. To abin da uwarsu ta ƙulla wa ‘yar wasu kenan. Na ce Allah ya kyauta. Ina miƙewa. To za mu samu ganin Habibin in mashi murna ko in yi tafiyata? Ta ce Habibi baya magarin, kin manta na faɗa miki baya nan? Zan dawo, ina dai ta mashi addu'a kar wadda ta gansa ta ƙyasa. Dan ni yawan yawon Habibi na kasuwanci yana damuna, kullum ba ma tare. Na yi ɗan murmushi, hajiyar kishi. Ta ce bar ni in yi kishi na, Habibi na ya haɗe duk wacce ta gansa sai ta haɗi miyau. Na jinjina kai, wata rana dai ma ga Habibin nan da ko a waya ba a yarda a ajiye hotonsa. Ta yi dariya, gobe zai dawo ai. Muka fita wurin ‘yan uwanta, sai da na ɗan zauna na miƙe na ce mata zan koma gida. Ta ce haba, in bari in mata wuni mana. Na ce idan na cika daɗewa za ki ga kiran mami. Ta rako ni maka raba a sai ta zo. Bata zo ɗin ba har sai da suka yi sati 2 da dawowa, sai dai chatin da muke yi. Da yamma suka zo, ina ɗaki aka rako ta ta same ni ta zauna kenan. Ta ce tare da Habibi muke. Na ce to mu je mu gaisa. Ta miƙewar ta yi ƙara, sai da ta gama amsawa ta dube ni. Wai Habibi wucewa zai yi, in zo in karɓi ki na motar da muka zo ciki. Na ce okay, mu je to. Mun zo falo kiran baba ya shigo wayata. Na ce ta je, kar ya yi ta kira, ka yi ta jira na, zan amsa waya ne a falon. Na zauna ina amsa wayar a natse, karatu na tambaye ni da ba wata matsala, muna zaune lafiya. Na amsa da duk lafiya lau. Mun ƙare wayar na bi bayan Ummu Hani, ganin tana yi tana yi tana shigowa. Na jira ta ta ƙaraso. Ina Habiban naki? Habibi kuma ai kamar ƙamshi yake har ya ƙara gaba. Wai sauri yake, wani fili aka kira shi ya gani. Na ce Allah ya tabbatar da alheri, muka wuce ciki. Na raka ta ta gaida mami, muka yi ta fira har yamma. Na ce ba za ta yi girki ba? Ta ce an kawo mata mai aiki daga Kano. Na yi mata rakiya ta yi wa mami sallama, sai da ta shiga motar ta bar wurin na koma ciki. Zainab ta haihu muna tsakiyar karatu. Ta samu ƴa mace, dole na haƙura da zuwa har sai mun samu hutu. Sanda aka yi hutun tuni ta yi 40. Farha ta zo da kanta ta roƙi Daɗi in raka ta garin su Zaria. Zan wuce Malumfashi in kwana ɗaya, sai in dawo Kaduna in yi kwana 2. Gidan nasu yana nan a Kusfa, a rukunin tsofaffin gine-gine irin na da. Gidan su Farha yake, sai dai in an gyara shiri, in an gyara shiyar iyayenta. Dan gida ne na yawa babanta da ƴan uwansa. Aikin mahaifiyarta muka sauka, muka yi kwana ɗaya daga kwana biyun da ta ce za mu yi. Sai da direban ya kai ni Malumfashi, idan ya dawo su wuce Abuja. Da haka sammako ne na kwana magoggona ɗaya na shiga motar haya na tafi Kaduna. Ba haƙura aka kwana ba, a ranar na dangana da gidan Zainab na wuni, sai na dawo da na je gaishe da baba, nasiha yayi ta yi min game da rayuwa. Mama sa Ahmad ba ta nan, ban same ta ba. Washe gari ma da na tashi shirin nan ina gaido baba, ya fita kasuwa, ni ma nema mama sallama. Na koma gidan Zainab, yarinyar ta sama ta yi girma. Muka zauna zaman jira, zaman fira, girki ma tare muka yi shi. A ranar na bata kayan da na sayo ma Samha. Ta buɗe tana dubawa tana faɗin ba su yi ba Bili. Na ce ɗiyata na saya ma fa. Ta ɗaga turmin atamfa guda da shi kaɗai ne nata, sauran duk tarkacen Samha ne. Ta ce ni ma ganawa. Na faɗa mata zan je gidan Khadija da wurin Amir. Ta ce gidan ya Najib fa?
Na ce ba zan je ba. Ta yi dariya. Sai da muka yi la'asar muka fito cikin shiri, jin Zainab na ta yaban shiga ta riga da wando irin wanda na sanya ran da muka zo bikin Najib, sai farin gilas. Na ce ina samun kuɗaɗe zan sayo maki irin su Maizi. Ta ce suna matuƙar yi maki kyau ne. Inda Najib ke zaune yana aiki a system, ta tsaya ta ce mun shirya. Ya ce ni kam aiki nake. Ya nuna mata ki, ta ce lalle ma ka san har yau ban gama gwanancewa da hawa titi ba. Daga inda nake na ce ɗauko mu je. Ta ɗauko tana cewa Allah Bili, kin koyi driving kin bar ni? Na ɗauki Samha na yi wa Najib sallama na fita. Mun ɗauki hanya, na ce mata zan samu wani wuri in ɗan duba wa Amir da Khadija wani abu. Wata plaza na shiga muka fita bayan wata dan ƙarerriyar mota na faka tamu. Ina ce ma Zainab motar nan tana bala'in burge ni, ni za a ji dai miliyoyi. Ta dubi motar, baba ya taɓa zuwa da irinta. Na saya ma Amir riguna biyu da takalmi. Khadija na ɗaukar mata turare. Zainab na duba wani takalmi daga cikin masu gadin wurin. Wani ya zo ya ce mun mu zo mu janye motar mu. Mun kare motar wani yana son fita da motar. Na ce subhanallah. Na fita da Samhat a hannuna, ajiye ta na janye motar na fito. Sai da na ɗauke ta matasa biyu ke tsaye jikin motar da na ce tana burge ni kuma wadda na rufe. Ina ɗaga Samhat sama na ji an sha gabana. Na cire ido na dan ganin wanda ya min wannan aikin da ya ɗaga ɗaya daga cikin mazan da ke tsaye jikin motar ne wanda ya bada baya. Ƙara buɗe ido na don tabbatar da wanda nake gani tsaye gabana. Hassan? Na kira sunan shi cikin maɗaukakin mamaki. Mai gadon zinari? Ya faɗi yana sakin wani lallausan murmushi. Duk da mugun sauyin da na ga ya samu bata hana na gane sa ba. Hassan ya canza, ya cika, ya zama cikakken namiji mai kamala da haiba. Ga hutu da ya ratsa sa. Cikin wata ubansan shadda yake, wando da riga da malam malam. Ga wata hula da ta zauna a kansa take ta sheƙi. Ƙafarsa baƙin kwaba ce. Yau wace rana Allah ya kuma haɗa ni da mai gadon zinari? Ya faɗi yana jifata da wani irin kallo. Ina kika shiga na kasa ganin ki? Gwaggo ta ƙi yarda in ƙara haɗuwa da ke. Na ɗan harare sa. Ya za a yi ta yarda ka haɗu da ni bayan ta san na yi aure? Ƙarya kenan mai gadon zinari. Ko da gwaggo ta ƙi in ji komai game da ke. Na tambayi Bilkis ta kuma ce min baki yi aure ba. Kina Kaduna kina karatu. Kafin in yi magana Zainab ta ƙaraso tana zabga ma masifa. Sai dai suna haɗa ido da Hassan ta ta dube ni, ni kuma na dube sa. Za mu tafi sai an jima. Ya buɗe ido. Ki wuce ki bar ni kike nufi wai? Ai ƙafa ta ƙafar ki mai gadon zinari. Ya sa hannu ya karɓa Samha. Zainab ta ce Hassan ko? Na dube ta da mamaki yadda ta gane sa. Duk da farkon zuwa na akwai hotunansa sosai a wayata, ko kuma jin da ta yi ya ambaci mai gidan zinari da na faɗa mata shi da babana ke kira na haka. Shi murmushi ya ce ya gida ya yara? Ta ce lafiya lau. Abokinsa da suke tare ya iso, malam shanyar da kai ta bushe fa. Yau na ga mai gidan zinari Mustapha. Ya ce wa abokin nasa Mustapha. Ya ƙara matsuwa, don Allah fa mutumina, yau ranar ta musamman ce gaskiya. Muka gaisa. Na faɗa motar don mu bar gurin, ya buɗe ya shiga kusa da ni. Ai ƙafa ta ƙafar ki mai gidan zinari. Zainab ta buɗe baya ta shiga, abokin ya matso. To ni ya zaki da ni? Ki ya ciro ya miƙa masa. Ka biyo mu Mustapha, zan je in ga masaukin mai gadon zinari. Sai kuma ya ce mu je dai mu bi su a baya. Ya da Zainab ta shigo, na ce masa ni fa da inda zan biya. Ya dubi kyakkyawan agogon da ke ɗaure a hannunsa. Baki da matsala. Kurman Mashi muka fara zuwa wannan karan, har gidan muka je. Muka shiga ni da Zainab. Suka yi ta barin jiki da mu. Maman na faman washe baki ta ce yau kam Aminu yana nan. Kai ku kira shi yana gida. A hankali nake magana da Amir wanda yanzu ya san ni ce mahaifiyarsa. Karatunsa nake tambayarsa, shi kuma yana cewa zai bi ni. Abu da na samu a gidan ita ta sheƙa ta kira sa yana zuwa. Sai na ga jikinsa yayi sanyi ba kamar yadda a waya yake zaƙewa yana damuna, don ko da na rufe sa wasu lambobin ya koma sakewa yana kira na. Muka gaisa sai na miƙe na ce masa za mu tafi. Zainab ta ba Amir abin da na kawo masa. Har da nata Aminin na biye da mu, su mamansa ma shine ma suka tsaya daga ƙofar gida suna ta godiya. Ina buɗe murfin motar ya ce to Hajiya Bilkisu, Allah ya kiyaye hanya, sai an kwana biyu. Yana riƙe da hannun Amir da ke kukan sai ya bi ni. Muka tafi, su Hassan na biye da mu kamar yadda muka zo. Gidan Khadija muka nufa, ba mu zauna ba don magarib da ta gabato. Muka wuce muka sauke Zainab. Dole na shiga motar Hassan zuwa gida. A hanya ya yi min gaisuwar babana da ya ce ya ji da ya je nema na a Dukku. Na ce mashi na bar Kaduna yanzu ina Abuja. Ya ce shi ma Abuja da ke zaune, yaushe zan koma Abuja? Na ce gobe. Suna sauke ni gida na shiga don sallah da ake ta yi a masallatai. Da na shiga mama ta ce min sai yaushe Bilkisu? Na ce wallahi mama. Da sai isar muka zauna muka yi sallah muka ci abinci, na je na gaishe da baba. A gadona na kwanta tare da Asma'u don sun dawo ɗakin.
Da safe na fahimci girkin mama ne, na shiga kicin muka gaisa da Baba Talatu. Na yi ma baba da mama abin karyawa. Da na je gaishe sa ne nasiha ya min sosai, ƙarshe ya sanya min albarka ya kawo kuɗi ya bani. Na koma ɗaki na shiga wanka, sai da na gama kwalliya na kunna wayata. Kamar jira ina sanya ɗan kunne bayan sanya kaya. Kiran Hassan ya shigo, ina ɗagawa ƙorafi ya fara min me yasa na kashe waya. Na ce ba komai. Ya ce to baya so. Na ce an bari. Yaushe za ki tafi? Na ce yanzu haka na kusa kammala shiri. Da zan ɓullo in sake ganin ki mai gadon zinari. Na ɗan murmusa, to ni kam na yi harama ma. Mami ta ta Abuja tana ta jaddada min in taho da wuri fa. Da sai jibi zan bar garin nan, amma saboda ke zan kammala komai a gobe in dawo Abuja. Na ce Allah ya kai mu. Na sauke wayar na janyo jakata. Isan da ta shigo ta taya ni ɗaukar jakata. Muka sauka ƙasa na yi wa mama sallama. Duka yaran suka yi min rakiya har gurin motar da baba ya bayar, ya ce a mayar da ni. Cikakkun awanni 2 suka kai mu Abuja. Ina shiga falon mami, ya Safwan na zaune da iyalansa. Abun ta taho da gudu ta maƙale na ɗaga ta sama na bata pek muna dariya. Na isa gaban mami na tsugunna gabanta ta shafa kaina. Oyoyo ɗiyata. Na gaishe ta na juya na gaishe da ya Safwan, sai Farha da ke ta murmushi. Tare da Afan na shiga ɗaki, sai da za su tafi uwar ta zo ta ɗauke ta. Zainab, Khadija da mamansu duk a lokacin suka kira ni. Najib ne ya kira ni ƙarshe yana min tsiyar in shigo Kaduna in kasa neman sa ko in je gidansa, sai yanzu yake ji. Na ba su haƙuri. Na kira wa gona ina son yi mata zancen Hassan da yadda na ga ya kuɗance, amma na kasa samun jarumtar yin haka. Dan ko su Rahina ma ina ganin ita ta hana su su bani labarin shi. A yammacin washe gari sai ga Hassan na shigar da shi har falon mami. Ya gaishe ta muka fito harabar gidan. Muka zauna wani wuri da aka dasa kujeru. Na ajiye mashi ruwa da lemu da dambun naman da na yi wa mami da daɗi. Ya kafa min ido, na ɓata fuska ina karewa da hannuna. Kallon fa. Mamaki nake, wai yau ga na ga mai gadon zinari, har na soma fitar da rai. Na ci gaba da samun canjin rayuwa bayan rabuwar mu Bilkisu. Harkoki sun yi ta buɗe min har na zama yadda kike gani na yanzu. Na yi aure sai dai ba mu haihu ba. Ke ma kuma na ga taki rayuwar ta canza. Na yi murna ƙwarai da na ganki cikin kyakkyawan yanayi. Mun daɗe muna fira har magarib ta kusa. Wayar sai da ya ajiye kan teburin da ya shiga tsakaninmu ta shiga ƙara. A tare muka dube ta, sunan da na gani na sweetheart ya sanya da ta katse bai ɗaga ba har ƙara ɗaukar ƙara yayi. Ga nan zuwa, kawai ya ce ya sauke wayar. Na ce sweetheart ta gaji da jiranka, ta biyo sahu. Bai ce min komai ba. Hira muka ci gaba da yi har sai da aka kira sallah ya sallame ni ya wuce. Da na koma ciki sallah ne sai na iske mami a ɗakinta ta ce, waye wannan ɗin? Na ce Hassan ne. To Hassan daga ina? Murmushi ne, ina jin nauyin ce mata tsohon mijina ne. Jin na yi shiru ne ta ce, wani Hassan? Na ce shi ne na zauna da shi a Malumfashi. Maman shi ta hana ya zauna da ni. Ta yi ɗan murmushi. Allah ya shirye Bilkisu. Ki ce tsohon mijinki. To yanzu mahaifiyar tashi ta amince tana son ki ya dawo? Na taɓe baki. Wallahi ban san mishi ba mami. A Kaduna muka haɗu shekaran jiya. Ta gyaɗa kai. Muka fita zuwa falo muka ci abinci. Tun sake haɗuwa ta da Hassan sai ya zama kowane lokaci yana tare da ni. Idan baya garin za mu yi waya, mutum ne mai yawan tafiye-tafiye. Yana takura kansa ya dawo Abuja wani lokacin ma. Makaranta yake bi na mu dawo tare. Ina tare da Umma Hani wadda zaman mu gari ɗaya ya sa abotar mu ta ƙara ƙarfi. Tana zuwa wurina ina zuwa gidanta, ina iya cewa daga makaranta ba ni da wani wurin zuwa in ba gidanta ba. Faraha ta gaji ta ƙyale ni da nacin rashin son zuwa gidanta. Ni kuma rashin sakin fuskar ya Safwan sadaukin mami ke hana ni zuwa. Yau ma tun ina hanyar dawowa gida daga makaranta take kira na. Na jin matsalarta ta kan Habibinta ne da Allah bai taɓa haɗa ni da shi ba, yasa na ce ta bari in ci abinci zan zagayo. Ina kuma gamawa na ce wa mami zan je gidan Umma Hani. A bedroom ɗinta na same ta cikin damuwa. Irin ina tsaye kanta na ce mata wai me ya faru ne? Ta ɗago tana dubana. Habibi ya yi budurwa a garin nan Bilkisu. Hankalinsa gaba ɗaya yana wurinta. Na yi imani yanzu saboda ita yake yawan zama garin nan. Na zauna kusa da ita na dafa ta, ki kwantar da hankalinki, kar ki sa ma kanki zargi, ya hargitsa ki kasa zama lafiya. Ya aka kika gane haka? Ta girgiza kai. Wayarsa na bibiya na gane haka. Ta shiga rantsuwa wallahi ba zan bari ba, kuma ba zan yarda wata can ta ɗauke min hankalin miji ba. Zan yi maganinta. Haƙuri ne ta bata da ƙyar na samu ta natsu. Na fita na samo mata abinci wurin mai mata aiki. Zuwa na fara bata ta shanye shi tas. Ina kawo mata ƙabli da ba'adi ta ci abincin. Sai yamma na ƙara bata haƙuri na koma gida. Ranar wata Alhamis ban shiga makaranta ba, mami ta ce in shiga kicin in yi wa ya Safwan girkin sauka. Dan sun je Ibadan ganin likita ne kan batun haihuwa da har yau shiru babu labarinta wurin Anti Farha.
Na fito daga ɗaki don yi mashi sannu da zuwa, shi kaɗai ya sauka. Na Anti Farha ko gidanta ta wuce. Mai aikin mami tana shirya mashi abincin da na girka. Suna zaune a two-seater shi da mama. Na mashi barka da isowa kafin na samu kujerar nesa da su na zauna. Ina duba laptop ɗina don gobe muna da gwaji. Sai dai kunne na yana kansu, ina sauraron labarin da yake bata na matsalar ta rashin haihuwa. Wai matsalar mahaifar Farha ta samu ne tun a haihuwarta ta farko, amma da taimakon likitocin suna sa ran daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta iya samun ciki. Sai tambayoyi take mashi, shi kuma ya shiru yana ta aika loma har dai ya ƙare ya ce, "Haba mana mami, kin haɗa ni da daddaɗan abinci kuma kina so in yi magana? In dai ba santi kike so in karanta maki ba." Mami ta kama dariya, ya ce, "Allah ba zancen dariya ba ne mami, kin yi sabuwar mai aiki ne?" Mami dai dariyar take yi. Ya ci gaba da cin abincinsa, da ya ƙare ya goge bakinsa ya miƙe. "Zan je gida mami, dan Allah zan riƙa samun abincin nan in riƙa zuwa?" Mami ta ce, "Haka nan mutum da matarsa?" Ya ɓata fuska. "Can ɗin ma fa mai aiki ke yi da daddare fa kawai. Haba mana mami na." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama fa nake muku fatan alkhairi.